Ƙaramar hukumar Mai Jirgi kenan da ke a nisan kilomita 10 da garin Tasawa kan hanyar zuwa birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar. Akwai dai alamar kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙauye a yau. To amma a ƙarshen ƙarni na 19, wannan ƙauye ya kasance daga cikin jerin garuruwan ƙasar Nijar, inda mayaƙan tawagar mamaya ta turawan mulkin mallakar ƙasar Faransa, wacce aka fi sani da suna Mission Voulet Chanoine, wacce ta yi amfani da ƙarfin bindiga wajen murƙushe al'ummomi da karya masarautu da dauloli domin shimfiɗa mulkin mallakar ƙasar Faransa, ta hallaka ɗaruruwan jama'a, musamman mata da tsafi da naƙasassu.
Da aka zo, tun da majiya ƙarfi duka sun tsorata, mutane akasari masu ƙarfi gudu suka yi, sai mata da tsohi da yara su ne aka bari. Kuma da suka zo suka same su, suka yi ta hallaka su. Da kai wata tsohuwar rijiya can, tsohin namu suka ce duka a ciki suka yi ta jefa tsohi da yara da mata wanda ba su samu suka gudu ba. Wato sun hi 200 mutanen da suka tura a rijiyan. Dan dalilin mutuwar rijiyar ne ma kenan kawai sai nan ya zama kabarinsu na aka bar su rijiyar ta mutu.
A ƙarƙashin wannan babbar itaciya ce dai ta ƙauyen na Mai Jirgi, Kaftan Voulet da mataimakinsa Laftanar Chanoine suka girka hedikwatar rundunar tasu ta mamaya mai ƙunshe da ɗaruruwan mayaƙa, inda daga nan ne suka dinga ba da umarnin kisan bayan Allah babu ƙaƙƙautawa. Sai dai su ma daga ƙarshe ila ta cin masu a wannan gari a sakamakon wani bore da mayaƙan rundunar tasu suka yi biyo bayan wani saɓani da ya abku tsakanin jagororin tawagar a ranakun 16 da 17 ga watan Yulin 1899.
Bacin sun kashe mutane, su tsakaninsu ne suka kashe junansu. Wannan tawaga biyu ce. Wannan ya zo ya da wannan, an ce a tsaye da wannan shi tunda yana zuwa ga abin da yake yi, yana kashe mutanen. A ce to shi ya tsaya. To shi ne shi wannan ya shiga gaba. To shi ne kuma wannan ɗin su ba su yarda da wannan ba junansu, sai babban guda sai tawaga wannan ta kashe babban. Kuma da gobe ta yi kuma su ma wa'ancan kuma suka kashe tawaga, suka kashe jagoran wannan shi ma.
Bayan mutuwar Kaftan Voulet da Laftanar Chanoine, an turbiɗe su a wannan wuri na ƙauyen na Mai Jirgi. Kuma duk da cewa ƙoramar ruwa da ke bi kusa da waɗannan kaburbura na barazana ga makomarsu, lokaci zuwa lokaci 'yan Nijar da Turawa 'yan yawon buɗe ido da ƙasashen ƙetare na ziyartar wannan wuri. Sai dai sama da ƙarni ɗaya bayan ta'asar da Turawan suka a garin na Mai Jirgi, garin bai sake samun ci gaba ba, a cewar jikokin mutanen da suka hallaka. Su kuwa matasan ƙauyen na Mai Jirgi kira suka yi ga mahukuntan ƙasar ta Nijar da su yi amfani da tarihin garin mai alaƙa da turawan mulkin mallakar domin raya garin da samar masa da ababen more rayuwa.
Ya kamata a ce gwamnati ya kama mu, ya sa an ƙayata garin nan. Wannan wurin a maida shi kamar wurin yawon gari na wurin yawon buɗe ido. Ana samun kuɗin shiga cikin gari kenan, a samu garin ya ɗan ci gaba.
Sai dai duk da ƙaurin sunan da Kaftan Voulet da Laftanar Chanoine suka yi wajen kisan dubunnan 'yan Nijar a lokacin neman shimfiɗa mulkin mallakar, wasu Faransawan masu ra'ayin riƙau na kallon su a matsayin wasu jarumai waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen ganin Faransa ta yi nasarar murƙushe duk wata turjiya domin shimfiɗa mulkin mallakarta a ƙasar ta Nijar da waɗansu ƙasashen na Afirka a farkon ƙarni na 20.